Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Shirin yake cewa maman shi gaskiya sai an aura mishi Basma, in ba haka ba akwai matsala. Inda take kwantar mishi da hankali akan za ta tura a ɗaura mishi aure da Basma, daga nan kuma a ɗaura auren Safina, a ɗaura mishi aure da Safina a ɓoye. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan kwana 2 Aryan ya lalace, ya yi duhu, hankalin Umma ya tashi sosai. Dan kwanan shi 2 ko ƙofar gida baya zuwa. Sallah ma a gida yake yi, baya iya cin komai sai abu mai ruwa. Sai yawan bacci. Jita ce take sanarwa Yaya Ahmad halin da suke ciki, domin san Yaya Aryan ya ƙi yarda su je asibiti. Kuma ya ce shi lafiyar shi ƙalau. Ahmad ne ya shirya ya zo ya samu Umma ya sanar mata abin da ke faruwa game da Basma da Aryan. Bai ɓoye mata komai ba. Hankalin Umma ya tashi sosai, ta tausaya musu. Dama ta san za a yi haka. Jita ɗaki ta shiga ta fara kuka, Yaya Ahmad ya sanar mata da zuwan iyayensa nan da ranar Juma'a kan maganar auren Dija. Umma ta sanya albarka, ta yi murna, ko ba komai hakan ya rage mata damuwa. Na ya shiga wurin Aryan, da ƙyar ya shawo kanshi suka tafi asibiti tare. Likita ya duba shi, ya rubuta mishi magani da allura, haka aka yi treatment ɗinsa. Yaya Ahmad ya mishi siyayyen kayan ciye-ciye, sannan ya dawo da shi gida. Yawa Umma sallama ya tafi. Bayan wata guda, bikin su Basma saura wata 2. Ya Aryan ya warware, ya ci gaba da zuwa aikin shi, sai dai yanzu muskilanci ya ƙaru. Baya magana sai ta kama dole, baya cin abinci sosai, duk ya rame yayi fari. Umma ta yi mita da lallashi har ta gaji ta ƙyale shi. Kullum dare baya iya bacci sai yayi kuka sosai, sannan yayi nafila ya roki Allah ya sassauta mishi lamarin shi. Abba ya wakilta abokansa wajen nema wa Ahmad auren Dija, da yake Ahmad ya sanar da Abba komai tun farkon haɗuwarsu. Abba ya jinjina lamarin kuma ya yi farin ciki da 'ya'yansa da suka kasance masu tausayi da taimakon na ƙasa da su. Haka ne ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa ya amince da auren Ahmad da Dija. A ransa bai ji daɗin raba Basma da Aryan ba, amma ya yi alƙawarin zai ɗaukaka darajar Aryan yadda duniya da 'yan uwansa za su amfana da shi. Maƙotan su Dija da mai unguwa su ne suka amshi maganar auren Dija. Iyayen Ahmad da suka zo sun ɓoye asalin Ahmad, suka sanya biki daidai da na Simina. A haka suka gama taron cikin mutunci, kowa ya koma gida. Dija farin ciki ya lulluɓe ta, amma in ta tuno da ya Aryan sai damuwa ta rufe ta. A haka suka fara shirye-shiryen biki. Ya Ahmad ya sanar musu da shi fa Dija kawai yake so a bashi, baya buƙatar komai. Hatta abincin biki abbansu ya ɗauki nauyi. Na haka kar su takura wa kansu. Umma saboda murna har kuka sai da ta yi. Ɓangaren Basma kuwa lamura sun dagule mata, ta lalace, ta yi biki duk ta rame. In ka ganta sai ka ƙara kallonta. Sai ka tambaya kuwa anya ita ce Basma 'yar kwalisa, domin duk ta fice hayyacinta. Kowa na gidan yana tausaya mata, ta momi tana jin tausayin 'yarta. Hakan yasa take ja ta a jiki tana lallashinta da maganganu masu daɗi. Yanzu Basma ta sadu da ta kuma haƙura da lamarin. Burinta bai wuce ta ƙara tozali da Aryan ba su yi magana ta ban kwana. Sumina an nutsu, an bata magunguna na Islami wanda zai wanke mata dattin ƙwayoyin da ta sha. Lima kuwa momi musamman ta kawo mai gyara domin a gyara ta yanda za ta dawo kamar budurwa. Duk da dai ta riga ta zubar da mutuncinta. Shirye-shirye ake ta ko'ina, ta kowane ɓangare. Abuja, Kano, Kaduna duk suna ta shirye-shiryen biki na 'ya'yan manya. President ya kira Ahmad suka gana da shi a ɗakin shi. Ya Ahmad ya fita da sauri domin aiwatar da umarnin Abba. Abba ya kira Momi da Ammi, ya kira duk yaran gidan. Kaka Ma'u ita ta koma Kaduna don ta fi jin daɗin zaman can. Ya Ahmad ya nufi gidan su Aryan, ya samu duk suna gida da yake weekend ne. Ya Ahmad ya shiga ya zauna a shimfiɗa da Dija ta yi mishi, suka gaisa da Umma, ya kalli Aryan ya kalli Umma ya ce, "Umma, mahaifina ne ya ce in zo in tafi da ku gidanmu domin yana buƙatar ganin ku. Ya ce in ba ku haƙuri akan hakan. Ya san shi ne ya kamata ya zo, amma bisa wasu dalilai ya ce ku je ku same shi."
Ya Aryan ne ya ce, "Okay, ba damuwa, shi yake son ganin mu. Yanzu yake son ganin ku." Umma ta ce, "To shikenan, bari mu tafi." Ta kare magana tana miƙewa. Koma ɗaki suka yi, duk suka canza shiga mai kyau, suka rufe gidan suka shiga mota. Aryan na gaba, Umma da Dija suna kujerar baya. Sun kama hanya suna tafiya, Aryan suna hira da ya Ahmad. Tafiya suka yi mai nisa tun suna area talakawa har suka gota area masu hannu da shuni. Ya Ahmad yana zulumi a zuciyarsa yanda in suka san abbansu shine shugaban ƙasa ya za su ɗauki lamarin. Ya Aryan ne ya katse masa tunani ya ce, "Ahmad, na ga mun doshi hanyar gidan shugaban ƙasa. Ka san fa ta area akwai checkpoint kuma ga yawan security." Murmushi ya Ahmad ya ce, "I, gidanmu dole sai ta nan zamu bi. Kar ka damu." Haka suka fara ratsa checkpoint ba tare da an tare su ba. Security suna ta ɗaga wa yaya Ahmad hannu. Mamaki ne ya fara cika su, ba su tsinke ba sai da suka ga security na buɗe musu hanya suna sara wa yaya Ahmad. Katon tangamemen gate ɗin fadar shugaban ƙasa suka dosa, wanda kansu ƙaraso an buɗe musu gate. A tsorace yaya Aryan ya kalli Ahmad, bakinsa yana karkarwa, ya nuna shi ya ce, "Ahmad, ka san inda ka kawo mu kuwa?" Ahmad murmushi kawai ya yi, sai ya fakin ɗin motarsa ya fito tare da cewa, "Umma, na kawo ku, ku fito." A sanye suka fito suna karewa gidan kallo. Cikin kulawa ya Ahmad ya ce, "Mu je, Umma." Umma ta ce, "Kai Ahmad, wai ina ne nan? Gaskiya a tsorace nake." Murmushi ya ce, "Umma, ku kwantar da hankalinku, ba komai fa." A tsorace suka bi bayan shi, direct fat ɗin president aka kai su. Suna shiga duk mutanen falon suka zuba musu ido. Jikin su Dija sai ya ɗau rawa. Ido suka saki suna kallon kayan alatin da aka zuba a falon. Har suka isa tsakiyar falon. Basma ce ta rugo da gudu ta rungume Umma, ai sai ta fashe da kuka. Umma ta riƙe ta gam tana lallashin ta, haka suka karasa cikin falon suka zauna akan kafet. Ahmed ya ce su zauna a kujera amma suka ƙi hawa. Sami da Momi suka bi su da kallo. Su Mina ma da Siyaya na kallon suke yi da mamaki. Sun gaisa gaba ɗaya sai falon ya ɗauki shiru. Bai fi minti 10 da zuwansu ba, President ya fito cikin shiga ta manyan kaya. Yana tafiya cike da izza tamkar baya son taka ƙasa. Haka Abba ya bayyana a gaban su Umma. Su Aryan suna arba da shi sai cikin su ya ɗori ruwa. Barin ma a ce Umma da ta mutuwar zaune. Dija ko kamar a ce mata ƙyar ruga da gudu don tsoro. Zama ya akan kujerarsa ta alfarma. Ahmad ne ya ce, "Abba, ga su nan na zo da su." Abba ne ya kalli inda suka zauna ya ce, "Barkanku da zuwa baki." Baki na rawa suka amsa gami da gaishe shi. Abba ya ce, "Ni ne mahaifinsu Basma. Ahmad shine babban yaro na, na san za ku yi mamaki da haka. Ahmad ya sanar da ni labarin ku, sai dai ku ba ku san ni ne mahaifin shi ba sai a yau." A razane Aryan yake kallon Abba yana magana. Ya juya kallonsa ga ya Ahmad da Basma. Murmushi ya Ahmad ya masa ya gyaɗa mishi kai alamar i. Basma kuma ta sunkuyar da kai ƙasa tunda ta tozali da ya Aryan hankalinta ya tashi. Ta ga yara mai sosai, tausayinsu ya kama ta, ta san lalle an yi wa rayuwarsu giɓi. Na Abba ya ci gaba da bayani. "Aryan, na san komai da ke tsakaninka da Basma. Ka yi haƙuri da abin da ya faru, ba zan iya hana aurenta da Shirin ba, domin ina martaba zumunci. Na haka ne na amince da auren Ahmad da 'yar uwarka saboda in sanya muku farin ciki. Ku tabbatar da ba ma kyamar talaka. Sannan yanzu na yi maka alkawarin ka kawo duk yarinyar da ta maka, insha Allah zan zame maka uba na jagoranci lamarin. Sannan na san a kamfani na kake aiki, yanzu na baka MD na kamfani na. Sannan zaka zaɓi ƙasar da kake so domin ka je ka ƙaro karatunka a can." Aryan kuka ya fara yi, cikin ladabi ya ce, "Yallaɓai, na gode ƙwarai da karamcinka. Ban taɓa kawowa a rayuwata zan ga shugaban ƙasa da ido na ba, sai gashi a sanadin soyayyar Basma na ganka. Basma ke haske ce a rayuwarmu. Yallaɓai, na gode da duk abin da ka bani, amma ina so ku sani ba zai iya siyan soyayyar Basma ba a zuciyata, domin an riga an halitta min shi a zuciyata. Na haƙura da soyayyarta don na riga na saddakar, Basma ta fi ƙarfi na. Mun gode sosai da karamci." Yana gama magana sai ya shiru. Shasheka kukan Basma ke tashi a falon, kowanne ya shiru suna zancen zuci. Umma ita ma ta yi godiya ta ce, "Lalle Basma da Ahmad kun yi gadon halaye na ƙwarai wurin mahaifinku. Na yi mamaki sosai da yadda kuka shigo cikinmu kuka zauna da mu. Duk girman matsayinku, kun rungume mu tamkar jininku.
Sai ta ƙarasa maganar da kuka. Jija ma kuka ta soma yi, falon ne ya shiru na 'yan daƙiƙa. Can Abba ya ce, "Hajiya, ku yi haƙuri, ai wannan ba abun kuka ba ne. Kai Aryan, ba wai na maka wannan kyauta ba ne domin ka fansar min da soyayyarka. A'a, na yi maka ne saboda Allah a matsayin ɗan ciki na. Taso ka amshi wannan takardun na gidan hutun Basma ne da kuma takardun motar ta guda uku. Ni na baka su halak malak. Ina so kafin lokacin biki ku tare a gidan." Ya Ahmad ne ya matsa don ya amsa takardun, sai Abba ya ce, "Shi nake so ya amsa da kanshi domin shi ma ɗana ne." Jikin Aryan ne ya sanya aka yi miƙe ya ce ya amsa tare da yi mishi godiya. Mami ita ma ta mishi addu'a da Allah ya bashi mata ta gari. Har a zuciyarta ta ji tana son Aryan. Ta so a ce ya zama sirikinta. Ami kuwa ta gama kulewa kamar za ta fashe don haushi. Mina da Lima sun shaida Aryan kuma sun yaba da kyawunsa, lalle sun dace da Basma. Ya Nafal da yake ya san Aryan ya taya shi murna, amma har a zuciyarsa baya son ya auri Basma domin ta fi ƙarfinsa. Na Umma ta yi ta godiya, Abba ya ce, "Hajiya, ya isa haka. Allah ne ya baku. Ina ya ta Khadija?" Kanta a sunkuye ta ce, "Gani." Abba ya ce, "Masha Allah, Allah ya muku albarka, ya sa albarka a aurenku." Ya kai dubansa ga Momi ya ce, "Hajiya Maryam, ga fa surukar ku nan, matar Ahmad." Ai sai Momi ta faɗa da murmushinta ta ce, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Ai tunda ta zo ma ba za su tafi da ita ba, za ta zauna a nan domin a yi mata gyaran jiki da Silima gaba ɗaya." Abba ya ce, "To shikenan, abu yayi kyau. Bari na fita, ana jira na." Nan ya sallama ya fice. Ami ce ta miƙe da sauri ta ce, "Ahmad, yanzu ka rasa matar aure sai wannan yarinyar? To ka sani ba da yawuna ba, nan ba ta yi mun ba." Tana gama faɗa haka ta fice. Da mamaki da suka bi ta da kallo. Ahmad cike da tashin hankali ya ce wa Momi, "Momi, kin ji abin da Ami ta ce ko? Dan Allah ki shawo min kanta." Momi ta murmushi ta ce, "Kar ka ji komai, za ta sako ne." Ta kai dubanta ga su Umma ta ce, "Hajiya, ku yi haƙuri, rashin fahimta ne." Murmushin yaƙe Umma ta yi domin abin ya ba ta haushi. Ta ce, "Ba komai." Nan ya Ahmad ya ce su tashi ya raka su gidan da Abba ya ba su. Basma ta miƙe ta ce, "Ya Ahmad, za ni." Hararar wasa ya mata ya ce, "Kin san dai yanzu ba kya fita ko? Ki yi haƙuri ki zaman ki a gida." Maraice ce fuska ta ce, "To, zan yi magana da ya Aryan." Da sauri Aryan ya juyo ya ce, "A'a Basma, magana tsakanin mu ta ƙare." Yana gama faɗa haka yayi waje da sauri. Ai da gudu Basma ta bayansa tana ƙwala mishi kira. Har ya kusa kaiwa gate amma sai ya tsaya cak, amma bai jiyo ba. Ta cin masa ta tsaya a gaban shi tana haki. Kallon ta ya kau da kai, hawaye yake sauka bisa kuncinta. Cikin sarkewar murya ta ce, "Ya Aryan, gudu na kake yi, na zama abun gudu ko? Ko ka daina sona ne?" Mutsa idan sai ya buɗe su, sun rine sun yi ja. "Basma, dole na guje ki domin ke yanzu ba ta bace. Basma, kin haramta a gare ni, magana a tsakanin mu bai dace ba domin zai tado min da mikin da ke zuciyata wanda bai gama warkewa ba. Ina son ki Basma, sau baya misaltuwa. Amma ki sani soyayyar da muka yi da ke, ki sa a ranki tamkar a mafarki ne. Ki cire ni a zuciyarki, yi wa iyayenki biyayya." Yana gama faɗin haka ya matsa ya ci gaba da tafiya. Basma durƙushewa ta a gurin ta saki wani kuka mai tsuma zuciya. Aryan shi ma da kuka ya fita daga gidan. Yana fita ya tsaya gefen wanda kale ya durƙusa a gun ya shiga rera kuka tamkar ƙaramin yaro. Lima, Amina da Jija su ne suka zo suka ɗaga Basma suka wuce da ita a faɗin Momi. Umma suka fita, ita ma tana ƙwalla, haka suka cimma yaya Aryan ita da yaya Ahmad da kuma yaya Naufal. Dafa shi Ahmad ya ɗago shi ya shiga share mashi hawaye tare da gaya mashi kalamai masu sanyaya rai. A haka ya sanya shi a mota ya wuce da su gidan da Abba ya ba su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim da ke cewa a yi saurare lafiya.